Ne alayhi salatu wassalam ta me namu a ciki wanda za mu samu. Annabi rahama ya ce musu kowane gashin dabban lahiya kuna da lada. Ya ce kowane wato fatar kuna da lada, gashin kuna da lada, jininsa kafin a zubar a kasa sai ya je gaban Ubangiji, sai Allah ya farin ciki da zubar da jinin da kuka yi na lahiya kafin jinin ya zube a kasa. Saboda haka jama'a, lahiya tana da muhimmanci ƙwarai, kuma Allah subhanahu wataala yana son mutane masu lahiya. Shi kuma dabban lahiya ran tashin kiyama, hadisi ya gabata, shi zai ɗauko ka ne, za a zo da shi da ainihin kayan gwalagwale na ado na zinare da azurfa, shi zai ɗauko ka. Akwai ruwaya da aka ce shi da kansa zai tsallaka siraɗi zuwa gidan aljanna. Saboda haka dabban lahiya dabba ce wadda ake buƙatar musulmai su keɓance, wato daba lafiyayye, ƙawacaccen daba wanda yake samu kyakkyawar lura. Da haka dabbar lahiya dabba ce wanda ake buƙatar musulmai kar mu zamo mun yi kasala, mun yi lalaci. Sannan na biyu, muna kara kiran yan uwa musulmai, wato yau Allah cikin yardarsa ya haɗa mana alkhairai guda biyu. Alkhairi na farko idi, sannan na biyu juma'a, wanda ana ta samun korafe-korafe ko maganganu ko ruwayi ko faɗi, wato ba ta an tambaye ka ba, na wasu malamai suke cewa idan mutum ya sallar idi ya rufe masallacinsa ba sai ya sallar juma'a ba. To wannan musibar muna roƙo Allah ya fitar da namu ciki. Shi yasa muka yi ƙarin bincike da kuma menene ya faru kuma me yasa haka. Hadisin da yake cikin as-sunnah wal mubtadi'atu shafi 173 cikin as-sunnah wal mubtadi'at, nan ne inda aka ce juma'a idan ya haɗu da sallar lahiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ku lura lokacin da ba in yanzu ba, da juma'an nan guda ɗaya ne. Yankin kamar hukumar kanan in aka samu kaman gari da duk sauran gefen da zaka tada ba juma'a. To sai zamana a Madina, kauyukan da ke nesa da Madina, mutum yana wani gari can yana can, sai ya zo ya sallar idi ya koma yankan lahiya kafin ya dawo a yi juma'a da shi. Sai manzo Allah ya ambace wasu gari guda biyu, ce da gari kaza da wuri kaza an yafe musu, ba sai su zo sun yi juma'a ba, su yi sallah a gida. Amma mu, in ji annabi ce, amma mu da muke Madina da sauran jama'a, sallar juma'a wajiba ce akan mu, dama ita ce wanda take wannan sallar sunna ce, wasu ma na ce mustahabi, amma ta fi ƙarfi a sunna, amma juma'a farilla ce. To sai wani malami yake cewa idan ma baka yi juma'a ba, azhar ma ba sai an bace, tunda ma annabi bai magana azhar ba, kar ka je ka kawo ra'ayinka, su suna magana ne da abin da manzo Allah ya faɗi. To kaga idan mutum ya ce yana magana da manzo Allah ne abin da manzo Allah ya faɗi, annabi ya ce idan kai juma'a kai kai la'asar, kar kai azhar. Ya ɗauke ma azhar in ya ce maka akwai inda annabi ya ce kar kai azhar tun ba kai juma'a ba. Saboda haka jama'a, dan Allah mu abin da muke roko Ubangiji ka batar da mu da mu da ku gaba ɗaya. Duk wanda aka ɗauki amana na a karantar da mutane aka bashi, to lallai yayi ƙoƙarin riƙe wannan amanan, kar yayi dan gwanintan duniya, kar yayi dan suna, kar yayi dubi kiyaman nan za a tashi Allah zai tambaye shi, kai ka batar da bayina, kai ne ka batar da bayina. A lokacin ido zai raina fata, lokacin za ga idaniyan wasu na zubar da ruwa, na zubar da hawaye don ya ɗora mutane akan mugun hanya. Littafin nan da yake sunar mubtadi'atu, duk wani bid'a da shigantaka na al'adu sai da mai littafin ijtihadi shiga da shi ciki. Saboda haka muna roƙo Allah ka azurta mu da bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ka mana arziki da tsoronka. Allah ba su fadar mashkura inda yake ce kunta alau atalu ma harrama rabbukum alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا واتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقهم وإياهم. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
To dalila da ya sa na ce Alarama ya karanta mana wannan aya saboda tarbiyyar 'ya'yanmu yana kanmu. Yanzu matsala da muke fuskanta, rugurgujewan tarbiyya. Idan ka ƙirga samaruka 10 yanzu a garin Dangi suna tafiya, to da kyar ka tadda biyu ne ba su da wuka. In ka ga samarin nan guda 10 suna tafiya, to za ka san da takwas ko tara kowa ko da wuka ko almakashi ko wani makami a hannunsa. A sai labarin da ke gabata, wai har ma suna iya turawa irin su Gombe da wasu wurare su je su yi training sara suka. To iyayi, iyayi akwai aiki a gaban mai gona. Wallahi tallahi ɗanka koya da mata in yi rashin hankali ka sa ya su ɗaure shi, amma dukan tsiya idan wani gobe aka ce mare ba zai yi ba. Amma son 'ya'yanmu ba ma ganin laifinsu. Shine Allah ya ce kul, ka faɗa musu, ta'alau, ku zo, atlu ma harrama rabbukum, ku zo in karanta muku abin da Allah ya kafa dokoki a kai ya haramta alaikum a kanku. Na farko, alla tushriku bihi shay'a, kar ku yi tarayya da Allah wajen bauta, ku haɗa Allah da wani. Sannan ya ce wabil walidaini ihsana, iyaye ku kyautata musu, ko yau iyaye da'a. Idan uba ya ce ka bari, ka bari. Idan uba ya ce ka yi, ka yi. Wallahi mafi yawa lalacewan tarbiyyar nan, barin zuba ido ma 'ya'yanmu, sake su ba takunkumi, sake kura ba takunkumi, barna zai yi. To haka yaranmu yau ba mu kiransu mu nuna musu mu matsayin iyaye ne, mu tsawatar da su. Kowa ya zamo kamar ɗayan ɗinya ne da hula aka gan shi. Shi yasa zaka tadda ubansa ma bai tsira ba, balantana kuma a ce wanda yake ba ubansa ba. Shi yasa yanzu garin nan ana samun 'yan sara suka, ana samun 'yan kalare, ana samun gasanan bijim a cikin gari, kuma duka a cikin ka bincika ba arni. Daga cikin wa'inda ake ganin iyayensu jigajigai ne cikin al'amarin addini, suna cikin wannan ƙungiyoyin 'yan sara suka. Akwai anguwar da ma ake ce in magariba isha'i ba ka iya zuwa. Har yanzu ya kai da matsayin ɗan anguwar can in ya zo wannan anguwa za a iya haɗa ma dukan tsiya, in ma ta kai a raka shi lahira. To kaga babu shakka hukuma akwai bukatan ku sa ido, ko da yake mafi yawa al'amuran naira ya dagular da lissafin shari'a, al'amuran naira ya dagular da lissafin wato tsari na hukuma. A cikin hukumar akwai na kirki, akwai wanda ba na kirki ba. Akwai waɗanda dukkan yaran suna da lambobin wayansu, su ma suna da lambobin wayan hukumar. Shi yasa a yanzu akwai wanda fa a rayu a garin na fa an san su. Kai ya kai matsayin yanzu aka sace ma mashin, akwai wanda in ka je ka same shi kamar ka rage mar murya, ka ce da Allah ka taimaka, wai kwanan nan aka yi wani satan waya, wata katoton waya da aka sato waya, sai aka sami wanda saurayi aka ce, oga ya ce wallahi yaran da sun bi ta angon waya na ya bata. Wai yaran sun bi ta angon su waya sai ya bata, ya ce to za a dawo da shi. Wallahi wayan na Bauchi, ya kira su ya ce wayan oga ne a kamar waya. Washe gari sai ga waya. Mashin in ya bata an ka same su, in ka gana da su sai ce maka mashin din ta kwana kaza a Amfiyar, amma in an yi sammakon Bauchi da ita to ta halaka, amma in ba fito ba za a dawo ma da ita. Security mai aikin su? Menene aikin su? Shin ba sani ba ne? Wallahi tallahi rasul musulmi akwai waɗanda lambobin su na ana ce ku kama mana, ku kama mana wani, suna ɗaga wasu ce ka bar gari. Akwai wanda suke ce ka bar gari, muna da yanzu an ba mu umarni mu kamo ka, to bar gari. A sai wa shi ma ya da fice, Wallahi tallahi fishan da kake samu zai halakar da kai gobe kiyama, ba kana bi da ka cewa Allah. Gwamnati ta biya ka albashi, ta biya ka Allah, ta ba ku kwana daji. A dan a kare dukiyar mutane da harkokin jama'an mutane. Yau aka wayi gari ku kuke cin amanar mutane wa'anda suke wani cikin kuma Allah ka ba su ikon bari. In ba masu bari bane, Allah ka mutu wani tsilili ya zama ba fansho ba karatu ce an kore su. A ce maka wai ɓarawo, yanzu kayan garin da in ka ji mashin ya bata, Bauchi ake tinkara kawai. Daga an taso an yi daren ta an da shi, shikenan daga sai a wuce. Wani lokaci sai a ji akwai fa lokacin da ka ji har Bauchi a kawo roba roba. Wani shekara da aka sato roba roba aka yi bincike aka ce a to ai na Bauchi ce, to kuma za a ji a kawo. Aka je har Bauchi aka zo da roba roba aka mika. Shin ba za a binciki wannan ba? Me alaka ka da su? Wani ta ce ta kama da damuwa. Allah ce mu yi wa ainihin iyayenmu, wato iyayenmu kyautawa insana. Wala taqtulu auladakum, kar ku kashe ƴaƴanku don gudun talauci. Sai ga mutum yanzu sai ka ce maka katon mutum fa, babban mutum wanda yake da ikon aure mata huɗu sai ga shi da mata ɗaya. Amma duk inda karuwa suke, yan matan banza suke, suna cikin masu lalata 'ya'yan mutane, amma ya kasa aure biyu. Shi yasa kake ga mafi yawa in ka samu tankareren dan boko da ya nisa, to tsoron Allah ma ba zuciya fi tsoron matarsa. Duk inda ya karas labari na samun ta to mu ba daren da za a yi jamaje bai sani ba, na ji kana nema wala ba a gidan nan ba, ba a gidan nan ba. In kuma kana ganin za ka yi to bismillah, kasa miciji kasa. Daga ce wa faɗa miki abu budurwa abokina ne, wa faɗa miki Allah budurwa abokina ne, ni ai daga ni sai ke, shikenan ya kashe mata gwiwa, daga shi sai ita. Shi yasa suke gudun haihuwa, suke gudun ainihin wato taimakon addini, suna ganin tara dukiya ne zai taimake su. Wala duk abin da ka tara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a yi tashin kiyama ba sai an zo an ƙirga kuɗi a baka a ce wani karɓa, sai mutum ya buɗe baki ce da jiya ne ka kawo da na karɓa yau da bukatansu. Wallahi za a zo lokacin da sai an yi haka. Mutum tiriliyon, wani bai san yawan ainihin arzikinsa ba, bai san wayan kamfaninsa ba, bai san me ke shigo masa a wuni ba, saboda tsabar rashin tsoron Allah, kuma bai iya taimako addini. Da haka muna roƙo Allah ka ba mu ‘ya'ya na ƙwarai, ka ba mu ‘ya'ya na gari, ka ba mu ‘ya'ya masu tsoron Allah. Allah ce kar ku kashe su don gudun talauci, na hannu na zakuku, mu ne muke azurta ku, mu ne muke azurta wayya da su. Da kai da ɗanka arzikinku na hannun Allah ne, ba a hannun kowa yake ba. Wala takarrabul fawahisha. To yau za a yi sallah, kuma muna kira da babban murya shugabannin 'yan goyin na angwannai, shugabannin 'yan goyin na kanana na karamar hukuma, shugabannin 'yan goyin na rassa, wallahi abubuwan da ke faruwa ku sanya tsoron Allah. Wannan sana'a ta ku sana'a ce ta alkhairi, amma wasu in suka zunduma wuta sai ran da Allah ya ga fitar da su. Sai a buge yaro karmi idan bai ga kowa ba sai ya wuce. Akwai ran da ake wani bashin alan, wani bawan Allah ce wani ka kiyaye a wannan hanya na Wasai Road, wani ka kiyaye tafiyan ka ne yayi yawa, ya je ya dawo. Wallahi da wani yaro ya fito ya ɗauke shi, motsi bai yi ba sai kiyama. Me zai faɗa wa Allah gobe? Kuma suna nan suna kwana suna cin abinci a gidajen iyayensu. Ya ɗauka ya kashe ran banza. Mashin ka ga mutum ya hau mashin cikin dare, sai ka ƙirga mashin sama da 50 da dare ba wuta. Ko jiyan nan wasu yi karo, jiya jiyan nan wasu yi buga garau ba wuta. Ka hau mashin ba wuta, da wutan ma ka kare yaya kuma cikin dare. Yan goyin muna kira da Allah shari'a dokoki, muna kiran 'yan sanda da security da ya kamata ya cancanta a gaba kai karamar hukuma, kansiloli, ba an zaɓe ku ne kawai ku kwanta ku ci ku yi bulur ba, a'a, akwai bukatan ku yi doka kar mashin ya fito cikin dare ba wuta, wanda duk ya fito a kamo shi. Shugabannin ƙananan hukumomi, Da sarakuna ku haɗa kai. Wannan musiba da ake yawan buge mutane, wallahi sai an tambaye ku gobe kiyama. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iya. Ya za ku shugabancin mutane kuke tsoron su? Za a dinga kashe mutane ba dare ba rana da babura, a karya wannan, a balle wannan, a zubar da wannan, kullum dare ba rana ba sa haziki ba. Idan mutum yanzu abun da ke faruwa a wani lokaci an fara, Allah ya taimaka aka fito da kan kurin daidai hanyar nan agri, ana dan bulala ma wanda suka zo a gurguje, ya shafi 'ya'yan manya, 'ya'yan wani ke gani wai manya ne, ba manya ba ne, manya ne a wuta. Duk girman ka in baka tsara addini ba, ruwan Allah da kai. Duk gatan da kake gani, idan kai ubansa kai ya kana ganin kai gata ne, a gidanku akwai tarihin sarauta ko tarihin dukiya ko tarihin mulki, a duniya yake wannan, a lahira Allah bai ganin kowa. Wanda ya ji tsoron Allah shi na Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda ka imani, ya ku wanda ka imani, innama abin sani Allah yana nufi, yana magana na masu tsoron Allah. Amma aka wayi gari yau muka zamo wai ƴaƴan, akwai ƴaƴan wato da shafe mai suke jin daɗi. Ko da magana aka je police station sa daga waya a kira DPO a ciran kai ne wannan yaro na ne, saboda haka a sako shi. Da wannan yasa yaran suke ta iskanci a garin nan. Masu musu gata ba ku taimake su ba, za ku yi wa Allah bayani gobe gaban Allah. Masu karɓar yaya yan iska kuke tura police station a za karɓar su, za ku yi wa Allah bayani. Duk girman mutum ba mu kunya shi wallahi, in ba jin kunya Allah, ba kunya sa, ba jin kunya Allah. Allah ya isa kalmar azzalumai suke cutar mu, Allah kamar shari'a da su. Shugabannin da suke cutar mu, Allah kamar shari'a da su. Ba za a wayi gari kawai doka a dinga kashe mutum, ana satan waya, ba da maka yi bacci a ɗakin ka, ka ji an ɗauki wancan, an fasa wancan gida. Me amfanin security a gari? Me amfanin jagoranci? Sayyidina Umar yana tafiya, ya ce wallahi yana tsoron kar jaki ya tuntuɓe a garin Madina, gobe Allah tambaye shi. Jaki, sai da sanar Umar shi jaki yake tuna kar gobe Allah ya tambaye shi, jaki ya tuntuɓe ya faɗi a garin Madina dalilin shugabancinsa. An waye gari mun zama kawai shikenan, sai maganar naira, sai maganar duniya, ba mu da tuna ma Allah yin ba ji Allah ma ba ji ayan ba.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
Allah
إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما ولا تتبع الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Aya ta farko, ya ayyuhal ladina amanu ko? Ya ayyuhal ladina amanu Kunu qawwamina bil qisti.
كونوا قوامين بالقسط.
Allah ce ya ku masu imani ku tsaye da adalci. Wallahi adalcin nan yana daga cikin ahammu wanda yake shigar da shugabannin gidan aljanna. Duk wanda aka ba wa shugabanci, Allah na ba shi hankali da tunanin mutum sama da 10 ko 40. Kunu qawwamina bil qisti.
شهداء لله.
Ku zama masu shaida tsakani da Allah, ku tsare amanoni, ku taimaki addini, ku taimaki kanku.
ولو على أنفسكم.
Ya?
ولو على أنفسكم.
Wato ya kasance walau kana
ولو على أنفسكم.
Eh? Ko da kanka ne, kai kanka kai abin, ka tabbatar da cewa ba kai daidai ba. Wala ala anfusikum aw aqrabuna ko?
أو الوالدان والأقربون.
Ko ƴaƴanka. To kaga inda magana ta shigo kenan. Barayin waya, barayin mashin. Yanzu akuya sai a kama a yanka da ciki. A bisa da kan shekaran jiya can an zo da wani yaro a police station satin da ya gabata, an kamo shi ya kama akuya, da ya ɗan sha ɗan bulala ka ya ce na wancan karin ma na biyu kenan, da shi ne ma ya kama wancan, da shi ne ma ya kama wancan. Saboda Allah, matsalolin na jikin iyaye ne maza ba mata ba. Domin mafi yawa za ka tadda wani bai iya kusantar da shi yadda iyayen safe da yamma. Ka zo ka tadda mutum yana musu siyasa duk janjan ya tashi, amma gidansa ba a cin gaya, ba kamun safe, ba abincin rana, yara ma su sata ba. Yaro ya jin yawa ya haƙuri, gobe ya jin yawa ya haƙuri, jibi dole ya kayan wani ya ɗauka. Saboda haka mu koma mu kula da iyalanmu, mu lura tarbiyyar ƴaƴanmu, kar mu ɗauka haihuwan nan kawai Allah ba zai tambaye mu ba, ba zai tambaye mu. Sai Allah ce walau Ala aulad ko akan ƴaƴanku ne, ku tabbatar da kun yi hukunci, kun yi adalci.
In yakun ganiyan aw faqiran.
Idan ya kasance mai arziki ne ko matalauci ne, kar ka cewa a'a, wani mai arziki ne, idan ɗansa ya laifi, in ne magana gobe da gani man bashi ba zai bani ba. Allah ce kar ka damu da wannan. Wala fakira, kar ka ce dan wani matalauci ne, idan na ba da shaida kansa na faɗo magana za a ɗaure shi, to bai da abin ko an mata ba bayan biya, saboda haka na kau da kai ne saboda talaucin ubansa. Nan ma Allah ce ba ruwanka, ko matalauci ne ko mai arziki ne, wallahu aula bihima. Allah ya fi su gaba ɗaya. Mu tsare dokokin Allah, mu tsare amana. Mana ko Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka. Jama'ar musulmi, a sallar Idi ku duba yadda muna addu'a waɗanda suka je aji, Allah ka dawo su lafiya. Mutanenmu na Amurka, musulman da suka je suka yi hatsari wajen sama da mutum 250 ne ko da nawa, wasu suka jirgi ya halakar da su, mana ko Allah ka ji kansu karamce su. Wasu kuma an ce an dawo da alhazai kusa da 2000 da wani abu waɗanda ba su cika fam da wuri ba, su irin masu jirgin yawon nan. Muna roƙo Allah wanda suke da niyya ƙoƙari su yi ƙoƙarin cikawa da wuri, don satin da ya wuce nan kusan mutane a kowane ƙasa an dawo da alhazan da ba su yi aikin haji ba, saboda sun cika, sun tura kuɗin alati. Saudi Arabia kuma kasa ce wanda aka saukar da Qur'ani, ba ta karɓar cin hanci, ba ta karɓar rashawa. Da aka tashe da suwa da suwa sai ta ƙirga dukkan mutane, ta ce ba za su yi aikin haji ba na ba. Sun ba da kusan su alati lokacin an rufe karɓar kuɗi, saboda haka ba gata za a gwada musu ba, kowa ya hau jirgi ya koma. Haka suka koma. Najeriya da aka sauka a ba da biran, a samu dareta, a samu wane, in an ga su wane an gama magana sai a ce an rufe fam, sai ka je gobe ce maka an buɗe, saboda an su manya sun nuna kukansu. Ba ruwan Saudi Arabia da wannan. Ita Allah ne a gabanta, nan da Qur'ani ya sauko, na aka yi manzo Allah, nan ne manzo Allah ya koma. Saboda haka nan da shari'a har gobe take fawa a duniya. Allah ka mana arziki da imani. A gaba ce mai arama.
ولا تتبع الهوى أن تعدلوا.
Allah ya ce wala tattabi Kar ku sanya wato sun zuciya hana muku adalci, ya hana muku adalci.
الهوى أن تعدلوا.
Jama'a musulmai, muna roƙo Allah wanda duk ya samu dukiya ya yi ƙoƙari ya yi aikin haji, wanda yake da kuɗi ya yi ƙoƙari ya aikin haji. Allah ji kama murgumi ya ce ku yi ƙoƙari ku yi aikin haji tun ba a zo hana ku aikin haji ba. Kuma kaga abin mamaki, sai da Ali ya ce duk wanda yake da kuɗi yake aikin haji bai je ba, yana da abin da zai kai ya bar wa iyalansa, ya ce ran tashin kiyama za a tara shi ne cikin Yahudu da Nasara. Hadisin Buhari ya kawo shi, Buhari ma kawo shi, cikin Yahudu da Nasara za ta da shi. Wanda yake da ikon zuwa haji, sai na kuma ce wanda yake da ikon zuwa haji bai je aikin hajjin ba, yana da kuɗin ko da abin da zai bari a gida da guziri, ya ce ya tada an su mutane a je a same shi a buga mar haraji, ya ce wallahi ba musulmi ba ne, wallahi haka sai da Umar ya ce ba musulmi ba ne. Ya ce kuma in ya mutu bai je aikin haji ba, in kiyama ta yi za a ta cikin Yahudawa da Nasara. Kaga mutum ya tara kuɗi bai je aikin haji waya tsoron mutuwa, ina kakanka, ina kakan kakanka, jirgin suka mutu. Saboda haka duk wanda Allah mar arziki, kuma ku duba wannan ranar jiya da ake kira ran Arfa, babu rana a duniya da Allah ya keɓe yake gafartawa bayan irin rana ta jiya. Duk shekara idan aka ci yau Arfa ne da rana ita yau ta sallah, Allah yana gafartawa bayi ne wanda adadi masu yawa, hadisin ba mace mutane ba. To haka ran sallah yau, yau shedan yana bakin ciki yadda muke tare a nan, yanzu shedan ya tara jama'arsa yana kuka yana ƙara kamar amar mutuwa. Shedanu za ce wai oga mai ya faru? Ya ce yau ne kawai Ubangiji ya ce duk laifin da ba suka yafe musu, shi ne aikin da ya duka an rusa masa. To jama'a, muna roƙo Allah ka taimake mu, ka taimaki addini. Muna kara addu'a ma wa'anda suke ba da gudumawa wajen taimakon addini. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kace menene matsayin sallar Idi da zuwa Juma'a? Yace sallar Idi sunna ce, Juma'a kuma farilla ce. Saboda ka kar wani ya ce maka in kai Idi ba Juma'a kanka, wanda ya faɗa maka bai taimake ka ba, kuma duk karatunsa in ma yana gari nan da Allah ce ya same mu yau ya zo da littafin da yake nuna wa daɗin, ya ɗauki Muwaɗɗa Malik ko ya ɗauki ainihin sunan mutadi'at, ga ta nan mun zo da ita, wanda annabi ya ce Juma'a ta farilla ce, Ya ce shi da jama'a za su yi juma'a. Ya ce da gari kaza da gari kaza su ne an ɗauke musu yin juma'a saboda kauyuka ne, ba za su yi lahiya su koma su za su gari Madina su yi juma'a ba. Amma sai aka juya hadisi aka ce wai ku rufe masallacin ku in juma'a ta dace, sallar idi ta dace, in ku yi sallar idi shike. Sai da Usman ne akwai da a sama a sun kai ku za ku ɗaya ku abin nan. Ai ƙarshe sai ya zo rufe da maganar manzo Allah bayan ya faɗi wancan a tsakiyar nan annabi cewa ya ce mu ne gaba ɗaya da ni da mutane da za mu sallar, ni zan yi sallar juma'a. To idan aka ce manzon Allah ce zai idi zai juma'a, kai ne waye? Sai aka wayi gari ana zubar da kima mutane, ana nuna mutane in an yi idi ran juma'a to ba sai ka sallar juma'a ba. Wa'ancan mutane fa ba mutanen Madina ba ne, mutanen ƙauyuka ne, kuma su je su yi lahiya su sake dawowar Madina. Shi sai na Usman ya ce musu to ni na rangwanta muku, an muku sauƙi. A hadisi ma ce ruhusa ne, ya ce na rangwanta muku ku zanna ba sai kun yi juma'a ba. Amma sai aka wayi gari malamai da son su farilla kuma a ce sunna ya kada shi. Juma'a fa farilla ce. Sannan jama'a muna magana da babban murya, kun ga idin nan huduban nan fa jama'a wasu na rusa idin su tun ba tashi ba. Daga liman ya gama sallah wani ya ɗauke da duba sai ya gaba, ba ka da idi. Ina faɗa maka ko kai da ka je ka tafi duk malamin duniya, idi huduban nan shi raka'a biyu ne, idi raka'a biyu huɗu ne, aka mai da huduba ya zama raka'a. Haka juma'a raka'a huɗu ne, aka mai da huduba ya zama raka'a biyu. Sallar idi sallar raka'a ya zama raka'a biyu. Sai aka wayi gari kayan sallah kawai ka tashi baka ji huduba ba, to sallar idi ka bata cika ba. Ka je ka tafi dukkan malamin duniya, idi ka bata cika ba. Yadda kuke zalo nan aka yi sallama haka za ku tsaye sai liman ya gama huɗu ba ya yi komai kafin ka tashi. Amma sai mutum ya tashi ya gama, wanda ya gangara, wanda ya gangara wajen motarsa. Ka je ka tambayi kowane malami, ba ka da sallar idi. In ka samu sallar rabi ka yi, kuma rabin bai cika ba. Huɗu nan sallah ne, huɗu da kake ga ake nan sallah ne, shi ma mai zaman kansa ne. Haka juma'a raka'a biyu da kake ga liman ke huduba, shi ma huduban nan sallah ne. Raka'a biyu na ka ɗauki aka ci ai huduba, raka'a biyu kuma ai sallah. To sai kawai daga an ce liman ya salamu alaikum, ba za mu ji mai liman zai faɗa huduba ba, ba mu saurara huduba ƙwarai. Kuma sannan muna kira da Ahlus sunna, shin sunna ne ya ce kar mu saurari huduba? Akwai aya ko hadisi da ya ce in ana sallama sallar ayin sallar idi ka watse matse? Babu. Sallar idin nan huɗu ban da liman ke yi, rakawo'i daga cikin rakawo'i da guda huɗu yayi biyu, in yayi ɗaya sai ya tsaya ya sake tashi ya karanta, an cika raka'a huɗu kenan, idi ta cika. Amma daga an ce assalamu alaikum shike sai wani da dumansa, wani kai da dumansa, wannan ya gabas, wannan ya yamma, wannan ya buga babur ya tafi ila idi. Ka zo ka ga jama'a an yi kallo, ka ga suwa da kun gaisa, amma idi ba ka samu ba. Saboda haka mu dinga haƙuri jama'a da sallar idi, mu dinga haƙuri muna jiran hudubar liman. Hudubar liman ita ma sallah ne mai zaman kanta, sallah ce mai zaman kanta. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa mu tsare dokokin Allah, mu tsare amana, mu kiyaye sallar nan da kyau. Allah subhanahu wataala ce wala takrabul fawahisha ma zahara min, kar ku an wato ku bayyanar da ku kusanci ma barna. To yau ne kuma zaka samu wani ya ɗauki yar wani ya banza da ita a ran sallah. Yau ne zaka tadda an zo ana kare kudu kuke ana rawa ana raye-raye. Shi raye-raye manzo Allah ce ran sallah ana yin raye-raye ma yara saboda a nuna musu wato rana ce ta farin ciki. Ko kuma Allah madaukakin sarki ya ce ka faɗa musu ya Muhammadu, kul ma harrama zinatullahi allati aharja li ibadi.
قل لعبادي الذين
Qul man harrama zinatullahi allati
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يذكرون.
Qul inna ma harrama
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصيكم به لعلهم يتقون.
Haka yake. To jama'a kaga irin nan akwai kabbarori da ake yi Daga yau ɗin nan sai ka kai asuba da kwana 4 sallah kana yi. In an yi azhar kai wannan kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamdu. Za a yi shi bayan ajuma'a, za ka yi shi bayan la'asar, sai kan kwanakin nan guda uku, sai ran asuba, asuba na ƙarshen cikin kwana 4 bayan sallah, to ka gama kenan. Wannan ita ce ka bambancin sallar idi na lahiya da ƙaramar sallah. Sannan kuma an ka taso zuwa idin nan yana da muhimmanci a cikin addini. Yanzu duk wanda yake tunanin musulmi ba yawa, ya zo ya ga tun daga can ɗan adam ne, wallahi inda yana da wata shiri sai ce musulman nan suna nan a dunkule yadda suke. Sannan ana son masallacin juma'a, masallacin idi, ka ɗan gaɗa ado. Amma sai mutum ya ɗauki tsumman bara ya ce wai sai za a fita yawon la'asar shi kure sa sabon kayan shi. Ɗauki tsumman bara bata ma ɗauki kuka ba, da ta tare kamar sun yi fara da gara. Zai zo maka masallacin juma'a da ita, idi da ita. Da ka wani ta to ai muna jira sai yamma ta yi. Eh, Allah maɗaukaki ce kul ka faɗa musu man harama zinatullah, wane ne ya hana wato karku ya ado? Zinatullah, adon da Allah ce Allah ta haraja li ibadihi, wannan sutura kuwa la din kaga arne da ado ya ci riban musulmi ne. Alladhi ahara allati ahraja li ibadihi wa tayyibat, abubuwa masu daɗi min arziki na daga arziki, Allah ce duk da musulmai yayi. Kulka ce musu hiya lilladina amanu. Allah ce mun yi wannan da suturan da kayan jin daɗi duka dan wa'anda suka yi imani ne fil hayati dunya, a nan rayuwar duniya su ji daɗi, khalisatan kuma suna tsarin matsaraka kowa ya baki ranar kiyama. Wannan Allah subhanahu wataala ce kazalika nafsul ayati, haka muke rabe ayoyin mu daki daki di qaumi ya'lamuna, ga mutane wasu suke sani. Saboda haka jama'a, sutura zuwa masallaci yana da muhimmanci. Yin lahiya kuma ana son wato kafara in kai lahiya, shi yasa ake so a zo da wuri a yi sallah. Yanzu liman zai zo ƙarfe 8 da rabi za a tada sau, ana yanka wanda yake da lahiya da wanda bai lahiya duka yau ana son ya kama baki. Allah rama taimake mu kafin liman ya zo. Ya ayyuhal ladina inna Allah ke cewa wal fajr wal layalil ashar.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر.
Jama'a, Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana muhimmancin wato wannan kwanaki guda 10. Wannan kwanaki guda 10 a rayuwa gaba ɗaya ba watan da in ba Ramadan ba ne, wannan kwanaki 10 sai da Allah ya rantsuwa da su. Shi yasa ake son azumi tun ranar 1 ga wata na ainihin Zulhajji. An haifi Annabi Ibrahim ne cikin daren 1 ga watan Zulhajji. Ran da aka haifi Annabi Ibrahim kenan. Shi yasa Allah ce wal fajr, yana rantsuwa da wannan dare, wannan alfijir da yake to. Wala yalil ashar, yana rantsuwa da dare 10, yau shi ne cikon na 10. Sai ya ce wa shafa'i wal watari, shafa'i shine 9 ga wata jiya, shafa'i shine yau 10, wutiri shine jiya 9 ga wata. Allah ya rantse da wannan kwanakin don muhimmancin wannan wata. Shi yasa aka ce duk ibada da ka yi a wannan wata daga farko zuwa kwana 10 nan, wala Allah ya karɓa. Duk aikin da ka yi na alheri Allah ya karɓa. Domin Allah ya keɓe wannan kwanaki 10 ya yi rantsuwa da su, ya ce babu ibadan da za a yi ciki bai karɓi wannan ibadan ba don alherin waɗannan kwanaki guda 10. To jama'a, na tuna wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Aisha, ya ce zuwa masallaci wani abu ne da zuwa idi wani abu ne wanda yake da alkhairi, wanda yana dabda zai fi jihadi. Aisha ce Rasulullah, jihadi fa? Annabi ce mata jihadi. Ya ce wanda ya fito zuwa masallaci ya zo da dukiyarsa ya ba da fi sabilillah, masallacin bai koma da komai ba. Annabi ce mata to ya fi wanda ya jihadi. Saboda alkhairi nan rana ce ta alkhairi, rana ce ta ciyar da dukiya, rana ce ta biyan bukatu wa talakawa, rana ce da muke addu'a Ubangiji Allah ka sakawa dan majalisa da yake ba da gudunmawa wajen ci gaba da aikin masallacin nan. Yanzu kan masallacin da Allah ka je ka gani ka hau yau, an ce sama da miliyan 10 an manna masa wani irin tayas. Ni dai ban gani ba, amma wa'anda suka ga suka ce abin wani kaya ne na'ura daga Dubai aka kawo, sai an fesa wani na'ura an fesa sai a manna wannan abin, in ka gan shi kawai Shi da duk ruwan da ya sauka ba zai tasiri wa gini ba. Wannan ba an fara saman da kare ko kiya sun gama, don ana ce jiya kila su gama. Gilas kuma yanzu na masallacin da gilas na kofofi an yi nisa a aikin. Dama ya ce a zo ne a yi a masallacin da injin da komai a dinga yankawa. Ma'aikatan suka ce za su tsaya, in sun yi za a kawo. Jama'a, Allah kamar na arzikin baɗi muna masallaci a wuri. A ce mun yi bikin buɗewa kafin zaɓe. Don muna buƙata har Amurka da Ingila sai mun gayyata. Ba muna da Ahlus Sunna wurin ba? Ba za sai mun gayyace su, sai dai ba za su zo ba. Domin wannan masallacin tana cikin tarihin masallacin da a Filato ta zama zakaran gwajin dafi na Izala. Haka ne ko?
Haka ne, ba Filato kaɗai ba.
Saboda haka wannan masallacin, jama'ar musulmai a taimaka don aikace-aikacen da wannan masallacin yake ci. Allah kaɗai ya sani. Shi kuma ɗan majalisa, Allah ka masa taimake shi, Allah ka masa albarka. Wa'anda suke taimakawa a gefe don gina addinin musulunci, muna buƙatar ɗan majalisa, sanata, sanata wallahi ya yi ƙoƙari. Tun da ake sanata ba a taɓa sanata a Filato da ya taimaki sa ido a karamar kuma kan irin wannan sanatan ba. Yawa, ka je ka faɗa musu an yi magana sanata, an yi kamfe, ka ɗauka a waya. Central Zone. Ba a taɓa sanatan da aka yi a Central Zone ba wanda zai ce to an zo kamfen a Juma'a Idi. Ka je ka faɗa musu an yi kamfen ɗin. Na farko ya kewaye fadan Kanam, duk inda siminti ya rushe an gyara, ko ba ka son a gyara wurin ne? Ya kewaya makarantar Kwalmiya, ya kewaye na Garga, ya kewaye asibitin nan, ya zo ya mana mu a ƙungiyar Izala mu an yi lanci mun samu miliyan 6 wani abu, mun fara hall, ya zo ya karasa hall ɗin, sauran gyara cikin rai da shi da sauransu. Dan Allah inda wani a nan ya tashi ce mana ga sanatan da ya taɓa barin gobar gurbi, ya bar tarihin da aka yi a karamar kuma kan da sunan an zaɓe shi sanata. Ka daga hannu ka faɗa mana ga sunan shi. Akwai wani tun ka zaɓe su ba mu sake ganin su ba suka sauka. Sai da su ta gina coci da abin wuraren suke, mun zama jaki da shanu gudu, mun tura mota an bar mu da hayaki. To muna roƙon Allah sa sanata a musulunta mu zai tari. Kuma Allah sa mu yawaita irin su, in ma canji aka samu Allah ka sa a samu wanda ya fi shi ko wanda bai kamar shi. Amma muna roƙon Allah duk wanda ya mana alkhairi wanda za mu faɗa. Idan kana ga faɗin zai ɓata maka rai to kai ta fushinka, amma za mu faɗa. In kai ne ma kai za mu faɗa. Saboda ka wannan ka'ida ne Allah ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Mu ba Izala aiki shi da mu, an kana aiki mu ba wata jam'iyyar da muke gaba da ita. Dan wani na ya ce wai duk wai ba a sallan azumi an ba da, gwamnati ta ba da shinkafa da masara a bayar, sai ya ce wai duk malaman yan APC ne, ba za su ba da yan APC ba, suka ba da malaman su. Wallahi tallahi kafin kai PDP mun riga ka. Na tafi aikin hajji a ƙarƙashin su Doma ne, wakilin Tukur ya je a ƙarƙashin su Doma ne. Duk mace gashi ya tafi aikin kai mafi yawan malaman a lokacin PDP muka je aikin tun da APC ta ku faɗa mana malamin da aka kai shi aikin hajji. Ku faɗa mana malamin da aka kai shi APC. Ga suna a tsaye. A sai mun fika jin daɗi, mun fika cin moriyan PDP. Don haka ya kamata faɗa ku akwai wawaye mahaukata wasu ke cewa malaman na ainihin APC ne, shi yasa ba su wasu. To da PDP da ba a zaɓen shi. Matsiyata za ku mutu da talauci. Duk wanda kai ke faɗa da addini ba zai kai labari ba. Ba da malama kake faɗa, da addini kake faɗa. Da addini kake faɗa, ba shinkafa in za ka ɗauki Amurka ka je ka sayar gida ka karewa zai yi. Abincin ka maka kawo haka. Wai har zama wai kar a ba da malaman suna fi suna APC ne duka a ba da malaman su. Munafikin banza, munafikin ɓarawo wofi. Ku je ku yi ta satan ku, ba abin da dami wallahi. Kar a ba mu shinkafan. Me shinkafa? Wallahi na fi ƙarfin shinkafa. Ne na samu taimako Allah mu rufe asiri. Ina da ɗan da yake ɗauka yau in na ce ina son 100,000 wala ba zan tashi maza da su ba. Kai ba ma ni ba, in na ce ka ba ma wa zai bashi. Allah rufa mana asiri. Ku je ku ta tsiye ku ta tsiye abin da kuke ba siyasa ba, ku je ku ta yi. Kar ku bar malaman shinkafan. Bana ba PDP ne ta ba da Malam Musa ya je aikin haji. Ko ba ta aikin haji ba? Saboda haka mu duk wanda ya mana alkhairi za mu faɗa. Ba wani wanda muke ganin shayinsa. Domin Allah ya ce ka faɗi magana ka faɗa. Allah ce idan in shakartum la azidannakum, in kuka kara kuka gode wa abin da muku sai in gode muku in kara muku, in kuka kafirce kuma azaba ta tana nan tana jiran ku. Saboda haka yan siyasa muna kalubalantan ku. Dan Allah muna roƙon ku, ku dinga daga wayar mu. Yan siyasa muna faɗa muku ku dinga, ba kuɗi muke nema a wurin ku ba.
Mutanen neman alfarmu muka daga wa ba ku kira, to wallahi za mu rufe wayar mu ko ku rufe naku. Ba kwa kira, ku ana kuka da ku, ba ma almajirai ba, dukkan mafi yawa suna kuka ba kwa daga waya. Kuma ana tsoro a faɗa muku, to mun faɗa muku ko ku gyara ko kar ku gyara, ba kwa daga waya, kuma wanda suke kin daga waya suna su suka kawo ku. Mutumin da bai zaɓe ku ba, mutumin abin da nan kanan ne aka zaɓe ku, ba kwa son daga waya, ko ba sa yi? Suna daga waya mutane? To ku faɗa musu wallahi duk wanda bai daga waya ba, idan zaɓe ta zo ba za mu sake zaɓen sa ba. Idan zai iya halaka mu, ya halaka mu in yana iya yawa. Ya za mu yi kaza mutum zo kana tsoron su ba ka bala ka daga waya ka kira shi. Wa ana tsoron ka faɗa mishi. To ku je ku gyara, ko ku gyara ko mu ma mu gyara ku. Ko ku gyara ko mu gyara ku. Me gyara ko mu fita zanen ku. Mu bar ku da mutane kaka ko za kai labari. Ya mutane suke da mutunci, kuna zuwa da mutuncin su. Allah taimake mu, Allah taimake addinin sa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Da Allah muna sake tuna ko wakilan, kar ka yadda ka je kowa ya zo ka mika masa. Akwai wakilai na fatan layya.
Wari. Wannan ba ka da. Ya ce bara rasa inda zai shigo da shugaba kawai a wurin. Zai samu sauƙi. Yawwa. Makare ya san kan.
Cire shi daga nan?
Bari in sa.
Sama mai.
Daidaita ba. الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى. الذي يصلى النار الكبرى. ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى.
إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله. الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
السلام عليكم. السلام عليكم.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، الحمد لله المحصي المعيد الواهب الولي الحميد. وأشهد أن لا إله إلا الله لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله بالهدى ودين الحق شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا إليه. أما بعد، فاتقوا الله أيها الناس، اتقوا الله تعالى وتمسكوا بعقيدة التوحيد التي هي معنى لا إله إلا الله، واحذروا ما ينافيها أو ينقصها من الشرك الأصغر والوسائل المفضية إلى الشرك. وقد قال الله تعالى في كتابه: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة، فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. ولا تكون العقيدة صحيحة إلا بتحقيق التوحيد والبراءة من الشرك. قال الله تعالى: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى في هذا الدين وأخلصوا نياتكم لله، فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ويقول الله تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الله أكبر، الله أكبر. عباد الله، إننا في يوم العيد، يوم النحر، يوم الحج الأكبر، أول الأيام المعلومات وآخر أيام العشر من ذي الحجة التي أقسم الله بها: والفجر وليال عشر. يوم يمتلئ المسلمون بهجة وسرورا لما كان من عفو الله لعباده وواسع رحمته وغفرانه يوم عرفة، يوم العتق من النار. فيسعد الخلق في هذا اليوم من عظيم فضل الله ورضوانه. فشرعت صلاة العيد وذبح الأضاحي شكرا لله وتعظيما له وقربة للعبد بين يدي مولاه عز وجل. يقول رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم: ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم، وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأظلافها، وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع على الأرض، فطيبوا بها نفسا. يقول الله سبحانه: فاذكروا اسم الله عليها صواف، فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر، كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. عباد الله، الصلاة عماد الدين، وهي ثاني ركن من أركان الإسلام، وقد بنيت المساجد لإقامة الصلاة فيها جماعة. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم الرجل يعتاد المسجد فاشهدوا له بالإيمان. فاتقوا الله تعالى في هذه الشعيرة العظيمة والعبادة الجسيمة، واعلموا أن الله تعالى يقول: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
الله أكبر, الله أكبر, الله أكبر, والحمد لله كثيرا, ولا إله إلا الله, وسبحان الله بكرة واصيلا. يا أيها الذين آمنوا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وسلم. الله أكبر, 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 الله أكبر. الحمد لله الكبير المتعال, أباح لعباده مواسم الخير والنوال ليتزودوا فيها بصالح الفعال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله أشرف آل, وعلى أصحابه خير صحب, وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. الله أكبر, الله أكبر, الله أكبر. أما بعد, فاتقوا الله تعالى واشكروه على نعمه العظيمة وآلائه الجسيمة, فأعظمها وأولاها بالشكر هي نعمة الإسلام, ومنها هذه الأضاحي سنة إبراهيم عليه السلام وسنة محمد عليه الصلاة والسلام. وإن الله شرعها لإبراهيم حين فدى ابنه الذي أمر بذبحه امتحانا لصبره وإيمانه, فبادر بامتثال أمر ربه ونيل رضوانه, فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. Ya ku bayin Allah, daga cikin abin da huɗuban bana ya taro mana shine kira zuwa ga tauhidi. Mu kadaita Allah, kada mu bi shirme da wawuta da waɗansu suke yi na cewa kowa Allah ne kuma komi Allah ne. Wannan ba aƙida ce ta musulunci ba. Idan mutum ya ƙudurta wannan a ransa to ya bar musulunci ko da yana sallah. Allah ya tsare mana imani, ya tsayar da mu akan tauhidi. Kuma mu kyautata niyya. Duk aikin da za ka yi na ibada to ka yi shi da niyyar Allah kawai kake nufi zai ga wannan aiki, kuma shine kawai wanda zai karɓi wannan aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa duk wanda ya aiki saboda duniya to in yayi sa'a sai Allah ya bashi duniya, in bai sa'a ba sai ya tashi ba duniyan ba lahiran. Idan yana nufin ya auri wata mata ce da yake son ta yasa yayi wannan aikin, to sai ya auri matan in yayi sa'a, in bai sa'a ba kuma ma matan sai ta tsere masa, ba addini ba addila. Allah ya tsare mana imani. Sannan daga cikin hudubobinmu na bana akwai faɗakar da al'umman musulmi akan riƙo da sallah. Sallah ba ta yawa, sallah ba ta yawa, don annabi ya ce sallah ita ce ginshikin addini. Duk wanda ya tsayar da sallah to ya tsayar da addini. Allah Maɗaukaki kuma ya ce lallai sallan nan wani rubutaccen farilla ne da aka ɗora wa masu imani. Saboda haka idan da imani ashe da kiyaye sallah, idan kuma ba imani to ba kiyaye sallah. Allah ya tsare mana imani. Sannan kuma wannan rana ta babban sallah rana ce ta farin cikin al'umman musulmi. Allah zai dubi mutanen da suka tsaya a Arafa gaba ɗaya ce na gafarta muku. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya shar'anta mana yin azumin ranar Arafa. Wanda ya azumin ranar Arafa za a gafarta masa, wato azumin ranar Arafa zai zama masa kafara na kurakuransa da ya wuce na shekaran da ta wuce da kuma shekara da take zuwa. Sai ya zama an shar'anta mana yau ranar sallah mu haɗu mu yi farin ciki da gafaran da Allah ya mana jiya. Allah kuma ya kara gafarta mana. Sannan lahiya da muke yin ta sunna ce ta Annabi Ibrahim alaihi salam. Daman an ce wa Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa ne, sai Allah ya fanshi wannan ɗan, don Annabi Ibrahim ya gaskata umarnin Allah, ya gwada imani da haƙurinsa, ya ɗauki ɗansa ya danna zai yanka. Lokacin da yake dirza wuƙa Sai ya ji ai rago ma yanka ba ɗansa ba ne. Mala'ika ya ɗauki ɗan ya mayar gefe, ya kawo rago ya ajiye bai sani ba. Sai kawai wato jini da zai tsallu sai ya ga jinin ma na rago ne ba na ɗansa ba ne, sai kuma ya ga ga ɗan nasa a gefe. To kaga wannan fansa da Allah ya wa Annabi Isma'ila kenan, wato da wannan rago da aka ba wa Annabi Ibrahima, sai ta zamo ita ce farkon lahiya da aka fara yi a duniya. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya tabbatar mana da wannan sunna ta lahiya, ya yi lahiya da karra farare masu baƙaƙen gaɓoɓi, wato baki da ido da ƙafafuwa da kwafatansu baƙaƙe, amma kuma ragon fari ne da kuma sirkin baƙi a ciki. Wannan rago kuma mai ƙaho ne, saboda haka wannan shine siffar ragon lahiya da aka fi so in an samu shi za a yi da shi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi wannan lahiya sai ya ce wannan rago na farko yayi wa kansa ne da iyalan gidansa. Ashe idan za ka yi lahiya to ka sa iyalanka a ciki, ma'ana za a baka ladan wannan rago ka yi lahiya, iyalanka gaba ɗaya kowa za a bashi ladan ya yi lahiya. Sannan kuma ba laifi duk mai iko cikin iyalanka shi ma ya yi lahiya. Sannan manzo Allah ya yanka rago na biyu ya ce wannan kuma na al'umma Annabi Muhammad ne. Duk wani talaka da yake bakin cikin bai samu abin lahiya ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya masa. Wannan albishir ne da yawa al'ummansa. Saboda haka an rawaito hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Zaidu dan Arqam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama aka tambaye shi wannan lahiya me muke da ita, wato me muke da na lada game da wannan lahiya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sunna ce ta babanku Annabi Ibrahim. Sai suka tambaye shi to me muke da shi idan muka yi? Manzon Allah ya ce kowane tsilin gashi a jikin ragon lahiya kuna da lada. Sai aka tambaye shi to wannan fatan fa? Manzon Allah ya ce gaba ɗayansa lada ne, wato ba abin da aka rage a jikin ragon lahiya gaba ɗaya lada ne. Saboda haka daga cikin sunna shine a raba naman lahiya kashi uku, in zai yiwu a ci rabi a ciki ɗaya daga cikin kashi uku, a yi kyauta kuma da ɗaya daga cikin kashi uku wa abokai da abokan, wato da iyaye da kuma malamai. Sannan a yi sadaka da ɗaya cikin uku wa talakawa da miskinai. Saboda haka ku ji tsoron Allah, mu nemi shiryan Allah, kuma Allah ya shiryar da mu, mu tsaya akan aiki na addinin musulunci, mu san cewa mafi alkhairin duk wani zance da za a faɗe shi to ba kaman maganan Allah. Kuma mafi alkhairin shiriya, duk wani aiki na addini da kake ganin shiriya ne, to in bai kama da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai iya zama waɓata. Kuma mafi sharrin al'amura shine abin da aka ƙirƙiro su sabbi a musulunci. Manzo Allah ya ƙara cewa ku sani duk wani abin da aka ƙirƙiro shi aka jefa musulunci shine ake ce masa bid'a. Kuma ku sani dukkan wata bid'a bata ce, kuma dukkan wata bata wuta take kai mutum, wato take kai mai yinta. Allah ya tseratar da mu daga wuta. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallah, wa la ilaha illallah bukratan wa asila. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma ighfir lana warhamna, وربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم تقبل منا وتقبل من حجاج بيتك الحرام نسكهم وردهم إلى أهليهم سالمين غانمين، وتقبل من المضحين ضحاياهم ومن سائر المؤمنين توباتهم. اللهم وفق علماءنا ورؤساءنا لما فيه صلاح أوضاعنا، وارحم ضعفنا واجبر كسرنا وسدد رمينا على عدوك وعدونا. اللهم آمنا في ولايتنا هذه وسائر الولايات النيجيرية وجميع العالم الإسلامي قاطبة. اللهم أيد رئيس دولة نيجيريا على تنفيذ أمور الدولة وتحمل أعباء القيادة فيها. اللهم اجعل هذه البلاد سخاء ورخاء في رغد من العيش وبركة، وارزقنا من فضلك واشملنا بعفوك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Har wannan aka yanka.
Alhamdulillah.
Sun ce wai har da yanka ma.
Okay. Ina ga
Ɗanburam. Ɗanburam. Da Yushewu ko? Yushewu. 7,000 ɗin nan.
لك وإليك. اللهم تقبل منا. بسم الله، الله أكبر. Yau ma ya sa. Na buta.
Na butan ruwan. Kai, an agaji. Ba wanda ya zo da buta.
Yau na ya sa.